Gabatar da karatun jama'a, wata takaitacciyar nasiha ce zan yi mana. Sanin kanmu ne muna cikin lokaci na sanyi wanda an fara zazzaga zabarin zubin tsananin sanyi, wanda masana sukan ce an daɗe ba a yi mana sanyi irin na bana ba, musamman mu a wannan gari na Zaria. Jama'ar musulmi, a duk lokacin da yanayi ya tsananta irin wannan, a daidai irin lokacin ake gane mutane waɗanda suke masu imani, musamman akan abin da ya shafi sha'anin sallah, musamman sallolin da suka shafi irin su asbahi, maghrib da isha. Ana tsananta sanyi sosan gaske. To mu sani jama'a, ibadar da ka yi ta a cikin irin wannan lokacin, ko shakka babu tana da lada mai girma wanda ya fi ibadar da kai ba irin wannan yanayin ba. Manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce mana an kewaye wuta da ababen sha'awa, sannan aka kewaye aljanna da ababen ki. Yana daga cikin hanyoyin da ake bi a samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, akwai qiyamul layl, mutane ba su so. Akwai tashi da asuba a irin wannan lokaci na sanyi, ka je ka gana da Ubangijinka, ka bauta masa, kai sallah a cikin jami'i, wanda mutane ba su so. A daidai irin wannan lokacin ne mata in ba sun kai zuciyarsu nesa ba za su dinga faɗa da mazajensu. Galibi idan mace ta fahimci addini, mijinta bai san fita masallaci sallar asbahi, sai ka samu suna ta kai ruwa rana. To ku mu ji tsoron Allah jama'a, mu kiyaye sha'anin sallah kamar irin bayanin da na yi a karatunmu na jiya. Ba ni so in maimaita irin abin da na faɗi a jiya, amma ina so in gaya mana ne jama'a, mu daure ibada a irin wannan lokacin tana da tarin lada mai yawa. A irin wannan ne ake gane masu imani na gaskiya. A irin wannan lokacin ne ake gane masu asalin makauniyar biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin za su bauta wa Allah a cikin halin daɗi da cikin hali na rashin daɗi. Sai dai kuma abin murna, abin farin ciki, watan inna dina yusra, watan addini ɗin nan da kuke ji da gani cike yake da sauƙi da afuwa da alfarma. Duk abin da kaga ya tsananta ya wahalar kuma ba addinin ba ne. Yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridullahu bikum al-usra. Lalle ko shakka babu Allah yana nufin ku da sauƙi, Allah baya nufin ku da wahala. A daidai irin wannan lokacin nake so in yi jan kunne ga limamai da ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku rinka ɗabbaka wa mutane sunna, kar ya zamto wasu sunnoni daga cikin sunnonin ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an sake su har an manta da su. Lokutan da aka ce ana neman a kaddamar da su, su ko mutane su rinka ganin kamar an zo musu da bakon abu. Jama'a, musamman limamai, ku rinka haɗa wa mutane sallah, musamman sallar maghrib da sallar isha, saboda an fi mukumukun sanyi. In ta kama a haɗa azhar da al'asar ɗin ma ya halasta, za a iya haɗawa. To haka kuma tunda maghrib da isha ce ta fi zuwa mana a cikin tsantsar sanyin, ku duba yadda ake lugudan zazzaga ruwan sanyi a irin wannan lokacin. Limamai, ku sauƙaƙa wa mutane. Idan aka gabatar da sallar magariba ko aka zo za a gabatar da sallar magariba, ku waiwayo ku gaya wa mamu cewar yau za mu haɗa maghrib da isha. Ya tabbata ababen da suke sababar da haɗa sallah akwai sanyi a ciki. Na farko, akan iya haɗa sallah saboda yanayi na tsoro da aka tsinci kai. Akan iya haɗa sallah saboda yanayi na halin tafiya. Akan iya haɗa sallah saboda ruwan sama. Haka kuma akan iya haɗa sallah saboda irin wannan mukumukun sanyin. Don haka limamai, ku rinka ƙoƙari kuna ɗabbaka wa mutane sauƙin da addini ya zo da shi. So da dama ana fama da matsaloli, sai kaga wancan masallacin sun haɗa sallah, ma su fito su ta ƙorafi, ko kuma su fito suna maganganu marasa amfani. Jama'a, shari'ar musulunci cike take da sauƙi. Duk abin da ka gan shi ya tsananta addinin ba addinin ba ne, shi addinin sauƙi ne. In sauƙi ya zo kuma ana son ku amsa. Watan abin mamaki a ce har yanzu muna cikin irin yanayin da ana ganin kuskure ne a haɗa wa mutane sallah saboda ruwan sama, ko kuma a haɗa wa mutane sallah saboda sanyi. Ilimi ya yawaita, al'ummar musulmi mun samu wayewa bisa karantarwar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka limamai, ku ji tsoron Allah, ku rinka haɗawa mamu sallah, ku rinka sauƙaƙa musu. Kuma abin mamaki, sai ku zo cikin yanayi na sanyin nan da ake tsantsa goron sanyi, Limami malam ya ɗauko shafi ɗaya ya gama, ya ɗauko na biyu ya gama, ya ɗauko na uku ya gama. Ina wannan sauƙin da ake nema wa mutane? Kar mu manta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kun zo za ku yi sallah ku rinka takaitawa. Wa inna fikum as-saghira, kuma ku sani lalle a cikin ku akwai ƙananan yara, wal kabira, annabi ya ce akwai wanda sun manyanta, wa zalhaja, akwai mutane waɗanda suke ma'abauta buƙatu, wadda'ifa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai masu rauni marasa lafiya. Ku rinka takaita sallah idan kuna jan sallah. Idan za ka yi sallah kai kaɗai, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fali ɗauli ma sha'a, shi mai sallah sai ya tsawaita yadda yake so. Saboda haka jama'a ku rinka sauƙaƙawa. Ba ina cewa ko da a zo a karanta gajeriyar sura ba ne, ba ma ya daga cikin hikima limami zanto kullum karamar sura yake karanta, gajerar sura yake karantawa, ko kullum dogon sura yake karantawa. Yana daga cikin hikima limami in zai ja mutane sallah ya waiwaya ya ga suwaye a bayan shi, sai ya ja sallah gwargwadon irin waɗanda suke biye da shi. Da haka jama'a, in sauƙi ya zo na addinin musulunci a rinka amsa, limamai ku sauƙaƙa. Babu laifi a haɗa, kai kuma in ka ga haɗa magrib da isha, in za ka yi tambaya, ka yi tambaya ta ilimi, ka tambayi halaccin abu, ba ka rinka ganin laifi aka yi ba, ba ka rinka ganin barna aka yi ba, ba ka rinka ganin saɓon Allah aka yi ba. A'a, sauƙin da shari'ar musulunci ta zo da shi, shi aka yi ƙoƙarin ɗabbakawa. Na amsa tambayoyi da dama a jiya, yadda waɗansu suka dinga kira suke cewa malam ya maga an haɗa mana sallar magrib da isha, ya maga haɗa sallar magrib da isha, yau ni ne zan dinga jin wannan sallar a masallacin ma har sun yana ya wuce kullum sai haɗa magrib da isha din. Matukar na fahimci haka shine da zama maslaha wa al'ummar kuma ya zama sauƙi wa al'ummar, menene a ciki? Suna ga jama'ar musulmi ya kamata mu gane karantarwa ta addinin musulunci tana ƙara yaɗuwa, tana ƙara bunƙasa, ilimi yana yawaita, mutane a rinka meƙa musu sauƙin da ya kamata a meƙa musu. Barin irin waɗannan ababen shine yake sawa a manta da su, har wasu in an yi su rinka ganin laifi aka yi. Amma lokaci bayan lokaci limami ya hukunci jama'a yau za mu haɗa sallar maghrib da isha ko kuma za mu haɗa azhar da la'asar saboda ruwa, to mutane sai zamto abin suna ƙara sabawa da shi. Duk lokacin da aka yi abin ba za su kalle shi a matsayin sabo ba. Jama'a ko mun gane? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da haka sai mu koma mu ci gaba da karatu kuma insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, sai a buɗe littafi sai mu.